To fa, an ba Bilal Billa kyautar mashin mai sola. Ladidi Tubeless ta yi fata-fata da baban nan akan Mansura Isa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Bilal Billa, ya samu kyautar mashin mai sola daga ƙungiyar Kan. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending na wasu faifan bidiyo da muka hango wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Bilal Billa da kuma na Zakiya, inda a kwanakin baya, ko kuma in ce a shekaran jiya jiya, Bilal Billa suka yi bidiyo da na Zakiya, inda Bilal Billa yake magana akan cewar shi ma dai yana buƙatar wannan mashin mai sola, inda daga nan ne fa kamfanin Weekend suka kira Bilal Billa da kuma na Zakiya, inda dama kowa ya sani dai Weekend dai wani kamfani ne na mashin mai sola, inda kuma dai kowa ya sani dai na Zakiya memba ne a cikin wannan kamfani. To dalilin da ya sa ma kenan Weekend dai suka kira Bilal Billa da kuma na Zakiya, aka danka wa Bilal Billa wannan mashin. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku amara Allah. Kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Allah ne yan amana, ga ni ga ɗan baiwa.
Ɗan baiwa daga titi.
Ga ni ga ɗan baiwa daga titi ba. Kamar yadda mutane yan amana kun ga bidiyo da yake ta yawo wanda muka yi da ni da Bilal, wanda Absara Bilal yake cewa yana buƙatar kamfanin Weekend su bashi mashin. To cikin ikon Allah boss ya ga bidiyo, ya gani, ya ce a kira Bilal. Ga mu kamar yadda kuke gani a cikin kamfanin Weekend, ga mu a gona, gonan mashina. To boss da ya ce gashi wannan mashin da kuke gani gani a kansa na Bilal ne. Na Bilal ne, boss ya ce a basa.
Gaskiya ne.
Kuma boss ya ce kakka tsage wani tsugunne ko a wasa ka ce wai a baka mashin, sai dai kai kai wa wani kyautar mashin a kamfani.
A gaskiya ne, zan yi ma in Allah ya yarda.
Yauwa.
Insha Allah.
Boss ya ce kamar yadda nake a kamfani zan yi aiki a biya ni, kai ma ka zama ɗan kamfani.
Gaskiya ne.
Cikin ikon Allah babu abin da za mu ce wa boss sai dai godiya, kamar yadda Bilal ya nemi alfarma a basa mashin kuma ya bada, mun ji daɗi sosai. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaga kamfanin Weekend.
Kuma Allah ya ba mu daman da za mu maki ta kowane hali, tunda like yanzu ya mana abun ƙoƙari, to duk inda za yi mu ma za mu sa ƙarfi da ƙarfin mu, insha Allah mu ƙoƙari mu tallata kamfani.
Gaskiya ne wannan Bilal, wannan ga Allah Allah ne, wannan shi ne mashin ɗinka.
Allah Allah ne.
Boss ne ba da ba ni na bada ba.
Hello guys. So kamar yadda na san wasu daga cikin ku sun ga bidiyon da muka yi ni da na Zakiya, ina tunanin yau gaba ɗaya kwana ɗaya ma.
Kwana ɗaya yau.
Na yi wani bidiyo, zan ce kamar ma ni da wasa ne bidiyon, ashe wasan zai iya zama gaske. Dalilin da ya sa ne wannan bidiyon, na Zakiya ko wani kamar ya zan ce mai gidanmu da yake da kamfani na Weekend wanda suke harka abin sola da mashina, ko in ce gonar mashin, har ya ɗauko na Zakiya ya bashi brand ambassador, ya karrama shi kuma ya bashi kuɗi, ya bashi mashin. Wannan abin ya mun daɗi sosai, ya sa har ne wannan bidiyon nake maka da wasa ba, sai gashi ni ma yanzu an ban mashin, kuma mashin ɗin ma ba guda ɗaya ba, har guda biyu. To gaskiya wannan abun alfahari ne da zan ce kusan a Hausa mu ba dan ba ma iya mu, duka content creators abun alfahari ne, tunda har ana iya ɗauko ɗaya daga cikin mu a karrama shi, a mai wani abu wanda ma ba a yi mana, wanda sai dai mu gani a kudu ana yi, abu alfahari ne. So yanzu gashi dai Weekend sun ban mashina har guda biyu, guda ɗaya na nema amma an ban guda biyu, an ban fari da ja. To gaskiya na gode, babu abin da zan ce wa Weekend. Sannan ni ma ta ɓangare na na siya guda ɗaya zan ba manaja na, gashi yana ɗaukar min bidiyo. Man Salim, da Allah amshi kyamaran su gan shi. Na siya mai mashin guda ɗaya, wannan jan, wannan manaja na ne, na siya mai mashin guda ɗaya. Wannan guda biyun da kuke gani zan hau guda ɗaya. Wannan kuma mutane da suke supporting namu kullum, duk abin da muke ku kuke kai mu wannan gurin, a cikin fans da yan ya zan ce da yan comment section na masu comment da wanda suke bidiyo, duk na gan ku, kun gane dan ina gani. Zan ɗauki mutum ɗaya za a ba shi wannan mashin.
Mutanen Bilal.
Wannan na mutane na ne da na Zakiya, ai ba iya ni kaɗai ba. Duk wanda yake son mashin za ku iya min DM ko ku yi wa na Zakiya ko kuma ku yi a kamfanin Weekend. Duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura maka mashin, kai ba ma ya Najeriya ba, har Nijar za mu iya tura maka mashin cikin kwanciyar hankali, kuma kayan mu ba su da tsada. Dan kuka duba mu kamfani ne, ba ɗaiɗai ma muke siyarwa ba, amma duk wanda yake da buƙata za ku iya mana magana kuma za mu tura muku. Na gode, we can. Kuma we can.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ladidi Tubeless ta yi fata-fata da baban nan akan Mansura Isa. Bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Ladidi Tubeless, ta fito ta yi magana akan wannan shahararren celebrity ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, Wato baban nan, inda a kwanakin baya, ko kuma dai in ce a jiya jiya, baban nan ya yi magana akan Mansura Isa, wannan fim ɗin nata mai suna Joda, inda ya ce fa a gaskiya wannan fim da yana wuce ƙa'ida. To akan hakan ne dai Ladidi Tubeless ta fito take magana akan cewar wai ina ruwan baban nan a ciki. Sannan ta ƙara da cewa baban nan yana ikirarin cewar bai san Mansura Isa ba, to ƙarya fa yake yi, ya san Mansura Isa, domin kuwa ai ita ce tsohuwar matar Sani Musa Danja. To don haka ai ƙarya ne ma ya ce bai san ta ba, cewar Ladidi Tubeless. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ladidi Abdullahi, wanda aka san da suna Ladidi Tubeless. Wato ba na ɗazun ka fito na ji kayi wani maganganu akan Mansura Isa. Shi kam ba na ka ce ba ta san ka ba, kuma kai ma baka san ta ba. Ku daina irin wannan rayuwan. Ba ku san mutum ba ku kafa hoton shi ku dinga maganganu wanda bai dace ba. Magana auren Mansura da ita da mijinta ba hurumin ka ba ne. Ba ka da business a cikin wannan harkan. Ba ruwanka. Me yasa ku a rayuwa kuke son ku dinga shiga sharo ba shanu ne? Sai wani abu ya faru ku ce ku an muku ba daidai ba. Alhalin ku da kanku kuke tsoma kanku cikin abin da bai shafe ku ba. Kar ka manta fa Mansura tana da iyaye, tana da 'yan uwa, tana da kowa, tana da gata gaba da baya. Su ba su isa su yi masu magana ba ne sai kai? Tunda har ta auren nan ya rabu ta dawo ta zauna ta ci gaba da fim, ai su sun san menene yake tafiya, dalilin da ya faru da haka yasa aka ƙyale ta. Amma ban ga dalilin da kai baka san mutum ba kawai dan ka ga mace tana fim har kai kana cewa ita ta yi ɗaukaka da yanzu ba za ta sake ɗaukaka ba. Kar ka manta fa Allah ne ya sa ta yi ɗaukakan nan da, kuma yanzu shine zai sa ta ta sake ɗaukakan da zai fi na da da ta yi. Allah ne fa, ba mutum ba ne, kuma Allah yana abinsa a duk lokacin da ya ga dama. Ka gane ko? Kuma kai baka isa ka hana ta ta yi ɗaukaka ba. Yaya mutum bai shiga hurumin ku ba ku dinga shiga cikin hurumin jama'a haka? Kai ka je ka ji da naka auren mana. Waye complain akan naka? Waye san wani aya kake gasa ma naka matar a hannu? Waye damu da kai? Waye ce maka mene kake mata, meye ba kai mata? Dan Allah ku dinga fita daga cikin hurumin da ba naku ba. Ni dai ina roƙon ka arziki, ka fita daga cikin hurumin da ba naka ba ne. Baka san lokacin da Mansura da Sani Danja suka haɗu suka yi aure ba. Ku dai ka ga aure, kuma in ma an gayyace ka ka zo, in ma ba a gayyace ka ba ka gani a social media an yi wannan auren. To ban ga dalilin da zai sa ka zo kai katsalandan kawai ka tashi ka zo ka ce wai eh ita ta bar aurenta ta zo, duk da dai ba Bahaushiya ba ne. A'a, ba Bahaushiya ba, ta tashi a cikin Hausa. Shi ya akwai wani maki ne da ake dora ma mutum wanda ya yi aure da wanda bai yi aure ba, ko kuma da wanda yake Bahaushe da wani yare. To wai ƙarshen yaren taka ma kankat ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi duniya da lahira domin shi, shi kanshi yana da yare. Menene yaren shi? Yaren Qurayshawa. Annabi ba Qurayshe ne. To ka gaya min ƙarshen yare da ya ƙare a nan gurin. Yo mutum ma an baka da yare ma ai kai baka ma cika ba ma yanda za ka yi alfahari ba ma. Idan kana da yare ai shine za ka yi alfahari, saboda annabi manzon Allah wanda aka yi duniya da lahira domin sa yana da yare. Kai ma sai ka dinga alfahari cewa ai to kai ma kana da yare, tunda shi ma yana da, tunda komai da muke da shi muke koyi. Dan girman Allah ka fita daga cikin hurumin da ba naka ba. Ka fita daga cikin hurumin da ba naka ba. Fim ɗinta ta yi fim ɗinta, kuma kai baka isa ka karya wannan fim ba, kuma kai baka isa ka hana ta ɗaukaka ba. Ɗaukaka Allah ya bata kuma zai ƙara ninka mata. Ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, ka fita daga ciki. Ni dai ina baka shawara, yanda ka zage ta, ni ba na zo nan gurin in zage ka ba ne, amma dan Allah ka kula da kanka, kar ka sake, kar ka sake, domin in ka sake ba ni da kaina zan zo maka martani ba fa. Muna da waɗanda za su yi maka martani, muna da waɗanda za su yi mayar maka da martani akan abin da ka yi.
Saboda haka ina baka last warning, please ka fita daga cikin wannan harkar, ba huruminka ba ne. Yarinya ta yi abinta, ta yi aure. Shin ma me laifinta macen da ta yi aure shekara 13, ‘ya'ya huɗu? Ai ta yi ƙoƙari, ai ta yi ƙoƙari. Shekara 13, ‘ya'ya huɗu. Haba, in baka ɗaga mata tuta ba ko ai baka fito social media ka zage ta ba. Duk mutumin da ka gani kwaɗo fa, in ka ga ya fito daga cikin ruwa ya faɗa wuta, to inda yake cikin wutan ruwan nan ya fi fa wutan nan zafi, shi sa ya fito daga cikin ruwa ya faɗa a cikin wuta. Kana ji ko? Saboda haka ka cire bakinka a wannan harkan. To ba ka son ta yi fim, sata kake so ta yi, ko ta je ta tsaya tana yawon good evening a titi? Shin fim ɗin ba sana'a ba ne? Eh, ba sana'a ba ne? Da ya sake ta sai kuma ta koma tana good evening. Yanzu da ka ganta tana cin wani hali ne, kai da kanka zaka koma kana gulmanta, kana ce kalli abin da ya kaza ya kaza, kuma duk sana'anta ya kaza. To aikin mutum a san shi, a san cinikinsa, in kuma ya bari a san ya daina. Sana'an nan sana'anta ne, fim harkanta ne, sana'anta ne. Ko da ta yi aure tana fim, ta bar fim ɗin ta je ta yi aure. To yau kuma Allah ya kawo ƙarshen aurenta don ta koma fim, ai ba mugun abu ta yi ba. Me yasa ku 'yan adam ba ku da tauhidi ne a zuciyanku tsakaninka da Allah? Me yasa kuke yin haka? Yau fa tun da Mansura ta fito baka taɓa ɗaukan naira ka bata ka taimaka mata ba. Baka taɓa tunanin a'a wani condition take ciki, meye halin da yaran take suke ciki, meye ita kanta take ciki, duk baka duba wa'innan ba, baka ma san an yi su ba ko baka ma san tana yi ba. Sai dai kawai daga gani ta yi fim ɗin Joda, an yi posting ɗin fim ɗin Joda, shi kenan hasada ya tashi, bakin ciki ya tashi, ka fara maganganu, ka fara faɗe-faɗe. Me naka a ciki? Yau ko da Sani ya mai da Mansura, ba zai ce maka ka zo ka a baka ɗaki ɗaya ta dinga dafa abinci tana baka kana ci ba. Ko zai dafa, ko za baka ɗaki ɗaya na gidan Sani Danja ta ya ce ta dafa abinci dole ta baka, ba ta baka za ta sake koma inda ta fito. Please, ku daina shiga abin da ba naku ba. Baka santa ba, ka ɗauki hotonta ka kafe, ka zo kana ta maganganu san ranka anyhow yanda ranka yake so. Menene naka a ciki? Shi fa auren nan, idan mace ta yi aure tana cikin jin daɗi, wallahi sai ta fito ta ce maka tana jin daɗi zaka san tana ji. Idan tana shan wahala, a jikinta zaka san tana shan wahala kafin ta fito ta furta tana shan wahala. Wasu mata saboda tsananin ɓacin rai, baƙin cikin da suke ciki na aure, suna mutuwa zuciya. Yanzu ka je asibiti ka duba mata, majority suke da hawan jini da ciwon zuciya saboda baƙin cikin ɗa namiji da yake kuntata musu. Amma an ce aure sunna ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na ƙoƙarin raya wannan sunna. Idan ya fi ƙarfinka sai ka haƙura ka canza kai auren wani. Duk irin testimony da yare nan ta faɗa a social media, ashe baka ji ba, baka kuma gani ba, ka zo ka yanke hukunci, ka zo kana ta wannan maganganu. Eh, duk irin dogon testimony da take bayarwa daga fitan aure zuwa mutuwan aure zuwa waye waye zuwa tension da ta shiga from here and there, duk baka gani ba. Sai da yanzu Allah ya mata ɗan liɗifi tana son ta dawo da kimarta, shine kuma ya dame ka. Ashe kai kana ɗaya daga cikin makiyanta ba mu sani ba. Ka fita daga cikin abin da ba naka ba ne, ka fita daga cikin abin da bai shafe ka ba. Duk abin da za ka faɗa game da ni ka faɗa, ban damu ba. Ni na riga na ƙuna, ba na tsoron ƙauri. Duk abin da za ka faɗa, ba kai ba, kowaye, duk abin da zai faɗa, wallahi to hell with you guys, ku je ku fita faɗi. I don't give a shit. So ni dai ina baka shawara da ka fita daga cikin abin da bai shafe ka ba, kuma ina baka warning, ina baka warning, fita daga cikin hurumin da ba naka ba, fitar daga cikin hurumin da ba naka ba. Ka ja bakinka kai bakwi. Masu salam.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa an ba wa Bilal Billa kyautar mashin mai sola bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na wayannan celebrities ɗin nan a TikTok, wato Bilal Billa da kuma na Zakiya.
To fa yau Allah ya yi an ba Bilal Billa kyautar mashin mai sola. Inda a shekaran jiya jiya ne Bilal Billa suka yi bidiyo da na Zakiya, inda Bilal Billa yake cewa na Zakiya fa ya za a iya samu mashin ɗin nan. Inda a take dai kamfanin Weekend suka kira Bilal Billa da kuma na Zakiya, inda suka ba shi kyautar mashin. Inda Bilal Billa dai a gaskiya ya murna sosai saboda bai taɓa tunanin wannan abu zai faru ba, inda Bilal Billa yake cewa shi fa abin ma da ya ɗauka a comedy ne. To mutane da yawa dai ra'ayoyi sun bambanta, amma dai me ra'ayinku? Ku faɗa mana shi a comment section. Sannan kun ji cewa Ladidi Tubeless ta yi fata-fata da baban nan akan Mansura Isa bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango nan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Ladidi Tubeless, ta fito ta yi magana akan baban nan, inda a kwanakin baya, ko kuma in ce dai a jiya, baban nan ya yi magana akan Mansura Isa da kuma Aminu Sharif Momo, inda ya ce abun da suke yi fa a fim ɗin nan nata mai suna Joda fa yana wuce addinin Musulunci, ko kuma dai yana wuce ka'idar addinin Musulunci, domin kuwa suna yin wasu abubuwa irin na ma'aurata. To akan hakan ne dai Ladidi Tubeless ta fito take magana akan cewar to ina ruwansa, tunda ba shi yake yin producing ɗin fim ɗin ba, sannan kuma ai ba shi ne ya bada kuɗin fim ɗin ba. Sannan ta ƙara da cewa yana iƙirarin cewar bai san Mansura Isa ba, to ƙarya yake, domin kuwa ai Mansura Isa ba wata ɓoyayya ba ce, tsohuwar mata ce a gidan Sani Musa Danja. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.